Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya.
Assalamu alaikum malam, idan zan yi sallah ta farilla ko nafila bana ta da iƙama, sai dai na kabbarar harama. Yin hakan yayi?
Sallah tana fara da kabbara haram. Saboda haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wajibi ne a same ta a ko ina. Idan aka bar ta gaba ɗaya, to an yi laifi. Ce gaba ɗaya a gari an daina kiran sallah, to an yi laifi. Allah zai kama mutanen garin gaba ɗaya da watsi da suka yi da kiran sallah. Dole a samu masu kiran sallah a kowane gari. Sannan ita kuma iqama, duk sanda za a yi shiga sallar farilla ana sanar da ana yin ta, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta. Saboda haka in ka bar ta gaba ɗaya, to ka saba wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce sallar ta bata yi ba.
Fatawoyin Rahma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama. Shirin da yake baku dama domin aiko da saƙonnin tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi, 6 ga watan Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya yi daidai da 21 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu, Farfesa Shak Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan kasance tare da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ajiya muka yi tsokaci game da wato sabuwar shekara ta lissafi na watanni, shine al-shahrul qamari, wanda akan sani aka gina lissafi na hijira. Yau mun shiga shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan wata na Al-Muharram ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda suke cikin watannin kalandar Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah yake cewa lalle adadin watanni a wurin Allah 12 ne. Daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa, akwai guda huɗu masu alfarma a cikin waɗannan watanni 12. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Don haka ku zalunci kawunanku a cikinsu, ma'ana kar ku aikata laifi da ya danganci saɓon Allah ko cutar da wani a cikin waɗannan watanni. Waɗannan watanni guda huɗu, cikin hadisin Abu Huraira da Imam Abu Tirmizi ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: afdalus siyami ba'da shahri Ramadan siyamu shahri Allahi al-Muharram. Azumin da yafi kowanne daraja da falala bayan azumin watan Ramadan shine azumin wannan wata na al-Muharram. Wato duk wani azumi da yake da na nafila yake da falala, to azumi a cikin Muharram ya fi shi, in banda azumi a cikin Ramadan wanda shi wannan na farilla ne.
Saboda haka kaga ya nuna cewa akwai ibada ta azumi a cikin wannan watan. Kuma a kowace rana da take cikin ranakun wannan watan mutum ya yi azumi, to yana da wani lada gwaggwaɓa wanda ya ɗara ladan da zai yi kowane irin azumi na nafila in ba na Ramadan. Saboda abin da shi ne nassin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam: afdalus siyami ba'da shahri Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Annabi ya kirawo wannan watan ya dangana shi zuwa ga Allah. Babu wani wata cikin watannin nan 12 da ake dangana shi zuwa ga Allah sai wannan watan, shi ake cewa shahrullahi al-muharram. Wanda kuma wannan idafa ce ta tashrif, malamai suna cewa jinginawa ce da take nuna darajarsa, kamar yadda ake cewa Baitullah, ake cewa Ka'aba Baitullah, wato ɗakin Allah. Duk wani abu da ka sani a duniya da ƙasa duk na Allah ne, walillahi ma fi samawati wa fil ard. Abin da ke sammai da ƙasa duk na Allah ne. To amma a ware wasu a riƙa dangana su zuwa ga Allah, to dalili ne da yake nuna suna da wata daraja ɗoriya ƙari akan abin da sauran suke da shi. Shi yasa ake ce mata idafatu tashrif, ba idafatul khalqi ne kawai ba, idafatul khalqi wat tashrif. A ce Baitullah, a ce masjidullah, wa annal masajida lillah, ce masallatai na Allah ne. Komai ma da ka sani na Allah ne, amma nan da aka ce na Allah ne dan a ƙara nuna maka darajar su. Saboda haka cikin watanni duka 12 babu wani watan da yake da darajar da Al-Muharram yake da ita da har aka dangana shi zuwa ga Allah. Sai ake ce masa shahrullahi al-Muharram. Nabi ce to azumi a cikin sa na nafila ya fi azumi a kowane wata daga cikin watannin da 12 in ba watan Ramadan da aka farlanta azumin watan Ramadan a cikinsa ba. To sannan a cikinsa akwai azumin Ashura. Azumin Ashura wato 10 ga Muharram. Wani azumi na Ashura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi. Kai da farko ma kafin a farlanta azumin Ramadan shine yake zama a matsayin farilla. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu da Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa saman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ashura wa amara bi siyamihi falamma furida Ramadan turik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi na Ashura ya kuma umarni a yi azumce shi, umarni na wajibi. Yayin da aka farlanta Ramadan sai aka bar azumtarsa, ma'ana a matsayin wajibi. Ba wai aka bar azumtarsa gaba ɗaya ba. Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda yana cikin sahihaini shi zai ƙara maka bayanin wani hadisi na Ibn Umar, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, kanat Quraish tasumu Ashura wa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yasumu. Quraishawa tun a Makka suna azumi ranar Ashura kuma Annabi ma yana yi. Falamma qadima ransa, saboda haka bai kai wata shekarar ba. To sai ya ci gaba da zama sunna, saboda duk abin da Annabi ya himmatu zai yi alkhairi ne, ko da bai yi ba ya tabbata sunna. Saboda haka sai ya zanto azumtar Ashura, azumtar Tasu'a ita ma ta shiga tsirin sunna. Idan mutum zai yi azumi na waɗannan kwanakin, to zai iya yin azumin Ashura in yana iyawa, to ya haɗa da Tasu'a, ya yi 9 ya yi 10, amma ba daidai ba ne ya yi 9 bai yi 10 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam 10 yayi, ya ce idan shekara ta zo zai haɗa da 9. To mutum ya ɗau 9 amma bai 10, to wannan bai zo da abin da ya dace da sunna ba. In gare ya yi 10 bai yi 9 ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarunsa duka 10 yayi ba 9 ba. Ya yi ƙoƙarin ya haɗa da 9 da 10. To kaga mutum ya dawo 9 ya bar 10 kuma kaga ya bar asali. Saboda haka ana iya yin 9 da 10, ana iya yin 10. Wasu daga cikin malamai sukan ƙara da 11. Saboda hadisin Ibn Abbas da yake cewa sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu. Ku yi azumi kafin da yini ɗaya kafin rana ɗaya kafin sa da rana ɗaya bayan sa. To sai dai hadisin bai tabbata ba. Hadisi ne mai rauni. Wanda ya tabbata su ne waɗannan. Saboda haka hadisin da ya tabbata shine Tasu'a da Ashura. To amma kuma wannan kai kan mu manta shi duka watan ma wata ne da azuminsa yake da falala. Saboda haka dan mutum Ya yi azumin 9, 10, 11, 12, wanda duk bai laifi ba a asali, amma dai waɗannan biyun su haka suke, Tasu'a da Ashura. Kuma mutumin da ya saba yin azumin Litinin da Alhamis, kaga idan Litinin ɗinsa da Alhamis ɗinsa suka shigo cikin wannan watan, to kaga falalarsu ce za ta ƙaru. Ga falalar kasancewarsa ranar Litinin daman azumi ne na sunna mai falala, sannan kuma ga falalar kasancewarsa cikin Muharram. Haka shi ma ranar Alhamis, ga falalar kasancewarsa Alhamis ce Annabi ya kasance yana azumi a cikinta, ga kuma falalar kasancewarta a cikin watan Muharram ya yi ta. Saboda haka ladan nashi zai, ƙunshin ladan zai ƙara kauri sosai, zai ƙara yawa. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ingantattun hadisansa. Amma kamar yadda muka sani, sheɗan baya barin ayyukan alheri su kaɗai, sai ya yi ƙoƙarin cusa nashi. Wani lokaci nashin ma zai yi rinjaye akan na kirkin. Zanto an manta da na kirkin, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa babu sanda za a zo da wata bid'a sai an tashi wata sunna sannan a dasa ta. To sai ta kawar da wata sunna sannan ta samu gurbin zama. Ko waɗanda suka shigo da abubuwa sababbi a cikin wannan watan, ko irin addu'ar farkon abin nan, farkon shigowar ranar abin nan sabuwar shekara, farkon Muharram, a ce akwai wata addu'a ta musamman da za a haɗu a yi wata sabuwar shekara. Wannan babu ita a sunna. Ko wata sallah ta musamman, a ce sallah awwalu lailatin min Muharram, min as-sana al-hijriya, a ce wannan shine daren farko, a ce za a yi wata ƙiyamul laili, wata sallah, wannan duka bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka nan irin abin da ake ture-ture na Happy New Year, shi ma duka wannan ba abu ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wani taro na musamman da za a ce sabuwar shekara, shi ma duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai kuma koyar da al'ummarsa a kansa ba. Abin da ya koyar da al'ummarsa shine wannan abin da muka ambata, shine mutum ya ribaci wannan lokacin ya yi azumi, ya ribaci wannan lokacin ya ƙara neman kusanci ga Allah, ya ribaci wannan lokacin ya bar wasu abubuwa da ya saba yi na laifuffuka, ya tuba ya daina su gaba ɗaya. Dan Allah cewa ya fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku yi abin da za ku cuci kanku a cikin su. Abin da za ka yi ka cuci kanka shine ka saba wa Allah, ka ƙi bin umarninsa, ko ka saba wa Allah ka yi abin da ya hana ka, ko ka saba wa Allah ta hanyar cutar da wani. Allah ce duka kar ku yi, saboda laifi kamar yadda ake haɓaka lada a cikin waɗannan kwanaki, to haka shi ma laifi a cikin waɗannan kwanaki yake ƙara girman zunubi. Duk sanda mutum ya zunubi, to zai ƙara girmansa. Daga cikin falalar da ta zo game da azumin Ashura, hadisin Abu Qatada lokacin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Sahih Muslim, yake tambayar sa game da falalar azumi a cikin wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumin Ashura, Annabi yake cewa yukaffiru sanata allati dhu sa'atin min sa'atihi. Wanda duk yake da yalwa to ya ciyar da iyalinsa ta hanyar yalwarsa, ba a ƙayyade sai wannan ranar ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mutum alkawari cewa zai azurta shi daga abin da zai ci da shi da ‘ya'yansa. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Haka ne yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Saboda haka Ubangiji ya yi alkawarin azurtawa ba wai a sanadiyar wannan bid'ar ba. Saboda haka in kana da abin da zaka ciyar da iyalanka, ka yalwata musu a rayuwarka, ka yi, ba sai wannan ranar ba. Asali ma wasu daga cikin malamai suna cewa annawasib, waɗanda suka yi murna, suke murna da abin da ya faru na kashe Sayyidina Hussein, su suka ƙirƙiro waɗannan abubuwan suke yayata su. Akwai abin da ya faru na kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, da an kashe shi a cikin wannan wata na Al-Muharram a ranar Ashura a shekara ta 61 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sai suka sai aka sai wasu suka kasu gida biyu, dukkaninsu kuma akan biɗa, ba akan sunna ba. Waɗannan suka ɗauki wannan ɓangare, wannan suka ɗau wannan ɓangare. Ɓangaren waɗanda suke murna da kisan suke su za su kawo maganar yalwatawa da sauransu. Duk cewa musulmi da suke wannan cike-cike ba wai suna nufin wancan abun ba, saboda su wasu ma ba su san tarihin abun ba, kawai dai wannan rubabban hadisin suka gani
Wanda bai inganta ba, cewa duk wanda ya yalwata wa iyalansa shi ma Allah zai yalwata mishi. Kuma mutane ga su za ka ce za ka ƙara arziki, kawai mutum sai ya ɗauki abu ya runguma ba tare da bincike ba. Haka su ba wai dan an kashe Sayyidina Husaini suke yin cika cikin su ba, su suna cika cikin su ne dan su ma Allah ya cika musu nasu cikin. Wannan ba abin da ba ne. To amma a da can akwai wanda su kuma suke murnar da kashe shi, musamman waɗanda suke gaba da shi, irin gaba ta siyasa. To sannan kuma akwai wanda su kuma ta ɓangare guda suka ƙirƙiro tasu bid'ar, kuma tasu bid'ar ta koke-koke da baƙaƙen maganganu ga wasu mutane da sun riga mu gidan gaskiya tuni, da dukan ƙirji da yaga riga da yin wasu maganganu wanda ba su da kamata ba, su kuma da sunan cewa an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan wani musulmi zai ji ciwo, zai ji ba daɗi. To amma shi da aka kashe shahada ya samu, saboda haka shi ya ƙara samun ɗaukaka ne zuwa ga wani matsayi wanda watakila ba don wannan kisan ba ba zai kai gare shi ba. Shine matsayi na shuhada, na wanda suka yi shahada, wanda su ne suke biyo bayan siddiƙai a matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. To Allah ya kai shi wannan matsayin ta wannan hanyar, saboda haka shi bai yi asara ba. A sannan ba shi ne farau ba a cikin ahlul baiti da aka kashe. An kashe ahlul baiti tun Annabi yana da rai, an kashe wasu. A lokacin Annabi yana da rai an kashe baffansa Hamza, kashe baffansa Hamza wanda shi ne ya dinga ba shi kariya lokacin yana Maka. Daga musuluntarsa musulunci ya samu ƙarfi, ya zama na abubuwan da musulmi ba za su iya yi ba a fili suka dawo suna yi a fili. Musuluntarsa da shi da Sayyidina Umar suka samu wannan damar. Sannan aka zo Madina, ya ci gaba da kasancewa tare da Annabi, aka ya kashe shi a yaƙin Uhud. Annabi ya ji ciwo sosai da abin da ya faru na kashe masa dan baffansa Hamza. Amma dai bai taɓa cewa ya yi wani taro ba na nuna alhini ko ya ce ya mai da shi biki duk shekara, ya zauna a yi koke-koke a sa baƙaƙen kaya. Annabi bai yi ba. To baffansa ne kuma ahlul baiti ne. Aka zo aka kashe Aqil, Ja'far, afwan, Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib ɗin shi ma ɗan uwan Annabi ne, baffan Annabi ne, sallallahu alaihi dan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, cousin ɗinsa ne. Annabi ya ji ciwo amma kuma ya san shahada yayi a gurin yaƙi, an kashe shi a Ghazwatul Mu'ta, Rumawa suka kashe shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zauna a masallaci ma ya riƙa karɓar gaisuwarsa, ya ce a yi musu abinci a kai musu a gida iyalansa, saboda abin da zai shagaltar da su ya same su. Ya zanto ana abinci ana kai musu gida saboda abin da yake suke ciki na damuwa. To saboda haka amma Annabi bai mai da ranar ta koma ranar biki ba, yana tunawa mutane cewa an kashe wani ahlul baiti a zo a yi zaman makoki duk shekara, a zo a saka baƙaƙen kaya, ballantana a fita titi ana bugun ƙirji ana ta tsinuwa. Annabi duk bai yi wannan ba. Aka zo bayansa shi sallallahu alaihi wasallam aka kashe Sayyidina Ali. Ali ɗin shine ya haifi Husaini, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa tun yana ƙarami, gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso, shine Annabi ya bashi yarsa Fatima. A dalilin wannan auren aka samu Hassan da Husaini. Amma an kashe shi, Hassan da Husaini suna da rai lokacin da aka kashe babansu Rahman ibn Muljam, Khawariji ya kashe shi. Amma ba mu taɓa karanta inda aka ce Hassan da Husaini sun mai da ranar kashe shi ranar biki ba, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar zagaye, ranar tsinuwa, ba su yi wannan ba. Inda a ce addini ne yin haka, to da sai su yi wa mahaifinsu, da sai su yi wa mahaifinsu, amma ba su yi ba. Shi kansa abin nan Alhassan, shi ma kansa ana cewa an kashe shi ta hanyar guba, ya sha guba ya mutu, amma shi Husainin bai masa wannan ba. Saboda haka duk a tarihi haka muka yi ta gani. Sai daga baya ne wasu suka tsiro da abin, aka mai da shi ranar baƙin ciki, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar zagaye, ranar dukan ƙirji, ranar fitowa a riƙa tsine ma wasu bayan Allah waɗanda abin ma ba da hannunsu aka yi ba. Tsine wa Banu Umayya. Banu Umayya babbar ƙabila ce, ƙabila ce da suka yi su.
Kuma cewa yake mutum ya yi sallah, bayan ya idar sai ya gano akwai gam a hannunsa wanda ya hana ruwa isa cikin fatarsa a lokacin da yake yin alwala. Menene matsayin sallarsa?
Sai ya cire gam ɗin, sai ya je sake alwala, ya zo sake sallah.
Wannan tambaya cewa take, yarinya ce budurwa tana fama da matsalar aljanu suna cutar da ita lokaci zuwa lokaci. Wane magani ne ya dace a bi bisa tsarin sunna?
Tsarin sunna shine aljanu Maganinsu shine ambatan Allah da karatun Alƙur'ani. Akwai al'azkar, musamman ma abin da ya shafi karanta Suratul Baqara, musamman a Suratul Baqara karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, Suratul Baqara tana da cikin surorin da suke kore shaidanu daga gida. Hakanan Ayatul Kursi, duk mutumin da ya karanta ta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, wanda ya karanta ta ya kwanta, shaidan ba zai kusance shi ba har garin Allah ya waye. Qira'atul mu'awwidhatayn, qul huwallahu, al-mu'awwidhat, qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, karanta su lokacin kwanciya. Lizumta karatun Alqur'ani akai akai, ambatan Allah, duk sanda aka ambaci Allah to shedan yana guduwa, baya tsayawa. Duk shedani na aljani, inda za a ambaci Allah a guri zai tafi. Shi yasa ana kiran sallah zai tafi, in aka gama ya dawo, in aka kara iqama ya tafi, in aka gama ya dawo, ya ci gaba da mutane waswasi a cikin zukatansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce: wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Duk sanda ka ji wani wato tunzura daga shaiɗan, to ka ambaci Allah, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Saboda haka abin da ya dace ga wanda duk yake da masu shine ringa yawan karanta masa Alƙur'ani. In yana da iya karatu ya ringa karanta, amma bai iya, a ringa karanta masa Alƙur'ani, musamman Suratul Baqara, musamman Ayatul Kursi, musamman al-mu'awwidhatu thalath ɗin nan muka ambata. Yawan ta karanta su, insha Allah zai samu sauƙi daga da wani abu da yake damunsa. Amma wani turare, wani wanka da wani ruwa da wannan, duk wannan bai zo a sunna ba.
To akarmakallahu, wannan tambaya cewa take, menene bambanci tsakanin rukuni, wajibi da farilla a ibadu kamar sallah, alwala da wankan tsarki?
Rukuni, duk abin da aka ce rukuni ne a ibada, shine abin da ba a yadda ka bar shi ba, ko a mantuwa ko da gangan. Wanda dai aka bar shi a mantuwa ko da gangan, wannan ibada ba ta yi ba. Shi baya saraya, ko ta hanyar mantuwa ko ta hanyar dole ne sai an same shi a cikin ibadar, kamar tsayuwa misali a sallah, kamar karatun Fatiha, kamar sujjada. Wannan duk rukuni ne. Idan ka bar shi, to wannan sallar taka gaba ɗaya ba ta yi ba. Shi kuma wajibi shine abin da dole ka yi shi, in ka bar shi to dole sai ka yi sujjada sahwi in a sallah ne. Dole ka yi sai ka yi sujjada sahwi, wato sujjada ta rafkanuwa, ko ba'adi ko ƙabli. Wannan shine. A farilla da wajibi duk abu ɗaya ne. Hana su suke bambance tsakanin farilla da wajibi ta hanyar tabbatar su, amma dai a gurin jumhur da farad idan yayi kai, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza rafa'a min ar-ruku'i farfa'u. Haka duk abin da yayi ka bi shi a baya kai. Shi yasa aka yi amfani da fa'u alfa ɗin nan, ana kiranta da Larabci fa'u ta'qib. To da inda kaga an zo da ita, ana nufin abin da zai zo baya nan take. Abin da zai zo baya nan take. Ce fa idza fa'ala faf'alu, idan yayi to nan take kuma ku yi. To haka duk zaka tafi tare da farkon sallah har ƙarshen ta. So ba daidai ba ne liman yayi sallama kai ka ce baka gama abin da kake yi a sallar ka ba, sai ka kammala abin da kake tsaf sannan kai taka sallama. Ya nuna zaman kanka kake kenan, ba tare da liman kake ba. Wanda ya saba wa sunna, ya saba wa inna ma ju'ila al-imam li yutamma bih.
To malam, shi mai wannan tambaya kuma cewa yake, tsakanin yin sallah a farkon lokacinta da kuma yin ta cikin jam'i, wanne yafi muhimmanci idan mutum ba zai iya haɗa su duka ba?
In dai a cikin lokacinta ne, ko da ba a farko ba, to jam'i ya fi akan kai sallar kai kaɗai. In dai ba fitar lokaci za ta yi ba, in lokacinta zai fita to sai kai sallar ka. Amma idan dai a lokacinta ne amma ba farko ba, to ka yi ta a cikin jam'i, wanda ya fi lada, ko shakka babu.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma yake cewa mutum ya yi niyyar raka'a ɗaya ta wuturi, amma sai ya miƙe zai shiga raka'a ta biyu saboda mantuwa. Sai ya tuna, shin zai gyara sallar ko kuma ya ƙarasa raka'a biyun tun da nafila ce?
Sai ya kawo wata, sai ya kawo wannan da ya tashi ya miƙe ɗin. Sai ya tashi kuma ya kawo wuturin. Ai shi wuturi shine ya zama a samu raka'o'i mara ba cika ba. Saboda haka yake farawa da ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, 11, 13. Duk waɗannan raka'o'in gaba ɗaya aka haɗa su sunan su wuturi. Aka ɗau ukun daga farko har ƙarshe. Shi shafa'i ana faɗarsa ne kawai da baki don a bambance tsakanin raka'a biyu da ɗaya da za ka ƙaro.
Amma dukkan su gaba ɗaya sunansu wutiri. Tunda a ciki akwai ɗaya ba ta da ‘yar uwa, shi ke sai ake kiran sallar wutiri. Saboda haka in kai uku, maimakon ka zauna sai ka miƙe, to sai ka kawo ta huɗu, sai kuma ka tashi, sai wutirin ka ya koma biyar maimakon uku. Na'am.
To me wannan tambaya malam cewa yake, wani mutum yana fama da jarrabawa a wurin aiki. A lokuta da dama idan aka zo batun wato kwasa-kwasai, taruka ko wasu damammaki, sai a cire sunansa duk da cewa ya cancanta. Hakan yana damunsa sosai har yana shiga damuwa da yake da wato da yanke ƙauna. Wace nasiha malam zai masa?
Nasihar da zan masa, kada ya saurin yanke ƙauna. Ita yanke ƙaunar Allah baya son ta. Ba a son mumini ya zanto mai yanke ƙauna. Wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Nabi Ibrahim cikin Alƙur'ani Allah yana gaya mana, yana cewa babu mai yanke ƙauna daga rahmar Allah sai batattu. Ce idhabu wa fatahassasu min Yusuf wala wa tahassasu min Yusuf wala tayasu min rauhillah. Innahu la ya'asu min rauhillah illa al-qawmul khasirun. Don abin da Annabi Yaqub yake ga ‘ya'yansa, ku tafi ku yi ta bincike, ku bincika, ku gano Annabi Yusuf, kar ku fidda rai. Ce babu wanda yake fitar da rai daga rahamar Allah sai masu asara, asararru. Saboda kai ya sa kansa cikin batattu ko asararru, ya riƙa jin cewa komai yana da lokaci, kuma Allah ya zai samu, zai samu, kuma abin da Allah ya zai bashi ba mai hana shi. Abin da Allah kai ka karanta ta ne akan cewa ya ce akwai.
Ya ce akwai hadisi da yake nuna
ko kuma tambaya ce akwai hadisi da yake nuna. Ko tambaya ce shi ba tabbatarwa ba. Idan ya tabbatar, ni dai ban san shi ba. Abin da yake nufi shine wannan tasbihi da ake na bayan sallah, subhanallahi da walhamdulillahi da Allahu akbar. To a kowane ɗaya sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ɗaya, subhanallahi walhamdulillah. Wannan ban gan shi ne a wata ruwaya ba. Abinda na sani shi dai tasbihin ne yake da sigogi daban-daban, ko 33 uku ƙarshe ka cike da hailala, ko 33 uku ka cike da abin da kabbara, abin da takbir ya zama da huɗu, ko 33 uku ba tare da abin da ba, ko 25 biyar, ko 10 10. Wannan duk sigogi ne da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wasu daga ciki suna cikin sahihai ne. Amma maganar dunkule ukun, ni dai yanzu a haka ba zan iya tuno hadisin ba. In kuma shi ya ce akwai ne, to yana da kyau ya tuna mun ko ya ƙara rubutowa sai ya tuna mana inda hadisin yake.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa menene hukuncin yin sallah da riga mai ɗauke da alamar cross?
Ba daidai ba ne. Shi cross, ƙa'ida ta musulunci, ba a son ma ka gan shi ka bar shi a cross ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda ya ga wata itaciya ta yi alamar cross zai karye ta, zai karye reshen dan ya dawo, saboda alama ce da take nuna Allah uku ne, Allah kuma ɗaya ne, ko take nuna salbul masih, gicciye Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah yana cewa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ma qataluhu yaqina. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, an dai sa ma wani kamar sa ne. Cewa ma qataluhu yaqina.